بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك. السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Akhta'ul Musalli, wanda wannan shine darasi na 16 a cikin wannan littafi mai albarka, a cikin wannan masallaci na Umar bin Khattab da yake unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya, wanda yau muna 25 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 21 ga watan goma, miladiya ta 2022. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata muna kan gaba da take mana bayani akan kurakurai a kana usami il-azan, kurakurai na masu sauraron kiran sallah. Ina ga mun karanta kuskure na ɗaya, na biyu, na uku, haka ne? Za a tashi akan na huɗu, wasu daga cikin kurakurai da masu sauraron kiran sallah suke gabatarwa, musamman lokacin gabatar da wannan kiran sallah ɗin. A yau insha Allah za mu shiga kuskure na huɗu, sabqul mu'azzin. Wa min aqta'il musallina inda sama'ihim al-azan sabaquhum lil mu'azzin, khasatan inda ma yaqulu fi takbirati al-akhira Allahu akbar, Allahu akbar. Fa'ammatu an-nasi illa ma rahima rabbi yaquluna la ilaha illa Allah, fayasbiquna al-mu'azzina wa yukhalifuna qawlihi sallallahu alaihi wasallam idza sami'tum an-nida faqulu al-hadith. فالنبي صلى الله عليه وسلم علق الإجابة والقول بعد السماع. وقال النووي: وفيه أنه يستحب أن يقول السامع كل كلمة بعد فراغ المؤذن منها، ولا ينتظر فراغه من كل الآذان. Wannan shine kuskure na huɗu, ma'ana sabaqul mu'azzin, riga mai kiran sallah, musamman lokacin da ya zo kabbara ta ƙarshe, Allahu akbar, Allahu akbar. To wani kafin ya faɗi wannan har wani ya ce la ilaha illallah, ya riga shi ma ya fara addu'o'insa da sauransu. Wannan shine sabaqul mu'azzin, gama ijabatul mu'azzin, riga wannan mai kiran sallah gama yin kiran sallah. Shi ma wannan yana daga cikin kurakurai. Yace yana daga cikin kurakuran masu sallah inda ma sama'ihimul azan, yayin sauraron su ga wannan kiran sallah, sabaquhu, ma'ana sabaqahu lil mu'azzin, rigayarsu ga wanda yake mai kiran sallah, khasatan inda ma yaqulu fi takbiratil akhira, musamman ma a lokacin da yake faɗa a kabbara ta ƙarshe, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kaga za ce la ilaha illallah. Fa amatun nasi, ya ce da yawa daga cikin mutane suna yin hakan, illa ma rahima rabbi, sai wanda Ubangiji na ji kansa. Ya kuluna, suna cewa la ilaha illallah, fa yasbiquna al mu'azzin, suna riga wannan mai kiran sallah bayan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kafin ya ce la ilaha illallah sai su riga shi faɗa. Wannan kuskure ne. Wa yukhalifuna qawlihi sallallahu alaihi wasallam, suna saba wa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idza sami'tumul mu'azzina faqulu al-hadith zuwa ƙarshe. Idan kuka ji mai kiran sallah, idan kuka ji kiran sallah kai, idza sami'tumun nidaa faqulu. Waye yake kiran sallah? Mai kiran sallah. To idan kuka ji wannan kiran sallah, Sai ku faɗa, kamar manzo Allah sai kun ji sannan ku faɗa. Tun daga farkon kiran sallah har zuwa ƙarshen sa. Kamar yadda aka ce inna ma ila Imamu li yutamma, kadai an sanya liman ne don a yi koyi da shi. Ba a riga shi, ba a yi tare da shi, sannan ba a jinkiri mai nisa ba tare da ma'ana an dago an bi shi daga wani rukuni ba. To a nan ma sai aka ce sai mai kiran sallah ya yi sannan za ka yi ko da kabbar ƙarshe ce. Duba da wannan hadisi, fa nabi sallallahu alaihi wasallam allaka al-ijabata wal qawla ba'da sama. Manzo Allah sallallahu alaihi ya rataye wannan amsawan ne da faɗi din ba'da sama'i, bayan ji. To sai aka ce an rataye wannan da aka ce ka faɗi abin da mai kiran sallah yake faɗa. To an rataye wannan umarnin ne ta hanyar amsawar da kuma faɗin bayan an ji kenan. To sai ka faɗa. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yake cewa wa fihi, a ciki wannan hadisi, annahu yustahabbu an yaqula sami'u kulla kalimati. An so, mustahabbi ne ga mai faɗa, an yaqula sami'u kenan, mai sauraro ya faɗa, kulla kalimatin, kowace kalma, ba da faragil mu'azzin, bayan gamawar mai kiran sallah, min hakina, da wannan kalma. Wala yantaziru faragihi min kulli al'azan, kada ya jira gamawarsa daga kowane kiran sallah. An gane maganar da yake nufi? Ma'ana shine a bayan kowace kabbara, bayan kowane rukuni, in ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ku faɗa. Ashhadu an la ilaha illallah, sai a faɗa. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai a faɗa. Ba zai jira shi har sai ya gama kiran sallah gaba ɗaya ba. To shine yake cewa wa fihi annahu yustahabu an yaqula sami'u kulla kalimati. A ciki an so ga mai sauraren kiran sallah ya faɗa kowace kalma ba da faragil mu'azzi minha, bayan gamawar mai kiran sallah daga wannan kalma din. Yana gama ta sai ka faɗa, yana gamawa sai ka faɗa. Wala yantaziru faragihi min kulli al-azan, kada ya jira gamawarsa daga dukkanin kiran sallah baki ɗaya. An gane ko? Wannan shine maganar Imam Nawawi a cikin sharhu Muslim kenan. Sai an gane kuskure na uku. Sai kuskure na biyar, adamu salati wa zikiri ba'da, rashin yin salati da zikiri a bayansa, bayan mai kenan? Kiran sallah ko? Sai ce wa yatajahalu kasirun min al-musallina as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa dhikra aqibal azan. Yace da yawa daga cikin masu sallah suna jahilta yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam da zikiri a bayan kiran sallah. Wani yakan iya barin wannan ko ya shagalta da wani abu ma saboda wala Allah bai san falalolin da aka faɗa a kai ba, ko kuma wani ma bai sani ba, ko kuma wani a'a ya shagalta. To shi yasa ya ce wai tajahilu, ma'ana wai tajahilu kasirun min al-musallin as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikin masu sallah suna jahilta yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam wa zikra aqibal azan, da kuma zikiri bayan kiran sallah. Wa qad amarna an-nabi sallallahu alaihi wasallam bizalika, haqiqa annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mu da yin haka. Fa an Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma, hadisi ya zo daga Abdullah dan Amr radiyallahu anhuma, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, haqiqa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sami'tumul mu'azzina, idan kuka ji mai kiran sallah, fa qulu misla ma yaqulu, ku faɗi irin abin da yake faɗa. Sai me? Summa sallu alayya, sannan ku yi salati a gare ni bayan an gama kiran sallah. Fa innahu man salla alayya salatan, domin duk wanda ya salati a gare ni guda ɗaya, sallallahu alaihi biha ashara, Allah zai yi masa guda 10 dalilin wannan guda ɗaya. Kaga wanda sai aka ce idan aka gama kiran sallah, lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah, kana faɗa, yana faɗa, kana faɗa har zuwa ƙarshe. To abin da za ka yi bayan gama wannan kiran sallah shine salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid zuwa ƙarshe. Daga nan sai kuma me? Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Daga nan kuma sai mai raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya ko. To sai kai wannan, daga nan kuma sai kai addu'o'i wanda ya sawwaka. To shi da yake cewa idan kuka ji mai kiran sallah, ku faɗi irin abin da yake faɗa, aka gama su masallu alayya, sannan ku yi salati a gare ni. Fa innahu man salla alayya salatan, domin duk wanda ya salati a gare ni guda ɗaya, sallallahu alaihi biha asharan, Allah da kansa zai masa guda 10 dalilin yi wa manzo Allah salati guda ɗaya. Thumma sallallahu liyal wasilata, manzo Allah sai ce sannan kuma sai ku roƙa mun wannan tsani din, wannan matsayin da aka ce shafa'atul uzma maqamu Mahmud. Fa innaha manzilatun fil jannati, domin matsayi ne a cikin aljanna. La tambagi li abdin min ibadillahi illa ma la tambagi illa li abdin min ibadillahi, baya taba dacewa da wani bawa sai wani bawa daga cikin bayan Allah. Wa arju an akuna ana huwa, manzo Allah ya ce kuma ina fata an kasance ni ne wannan bawa. Faman sa'ala Allah liyal wasilata, wanda ya roƙa mun Allah madaukakin sarki wannan matsayin, halat lahu shafa'ati, ceto na zai tabbata a gare shi a ranar kiyama. Kaga wanda sai yake nuna falalar salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a wannan gurbi da ake magana na bayan kiran sallah. Idan kai muwazaba akan wannan, ma'ana ka ci gaba da yi, ka kiyaye kullum yau da kullum yau da kullum kana kiyayewa, kana bin kiran sallah, kana faɗa irin abin da mai kiran sallah yake faɗa, sannan kai salati, sannan ka roƙa masa wannan matsayi, Allahumma rabba hadhihi da'wati tama zuwa ƙarshe, to insha Allah za ka samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar kiyama, kamar yadda wannan hadisin yake nuna. Wa an Jabir, daga Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, man qala hina yasma'u nidaa, wanda ya faɗa a lokacin da ya ji kiran sallah, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, halat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah. Mazala yake cewa duk wanda ya faɗa wannan kalmomi bayan ya ji kiran sallah, ma'ana cetona zai tabbata a gare shi a ranar kiyama. Allahumma ya Ubangiji, rabba hadhihi da'awati tamma, ubangijin wannan kira wanda yake cikakke, to shine rabba hadhihi da'awati tamma, ubangijin wannan kira wanda yake cikakke, was salati qa'ima, da kuma sallah wacce take tsayayya, ma'ana sallah ta tsaya, lokacin sallah ya zo. Ati Muhammadin, ka ba wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam alwasilata wal fadila, wannan tsani da kuma wannan falala ta wannan maqamu Mahmud. Wa ba'athuhu, ka tashe shi maqaman mahmuda, akan wani matsayi wanda yake abun godiya, allazi wa'atahu, wanda kai masa alƙawari. Yasa Allah yake cewa asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, ko kamar yadda ya faɗa cikin suratul Isra'i, ana fata Allah madaukakin sarki ya tashe ka akan wannan matsayi na maqamun Mahmud. A to sai ce halat lahu shafa'ati yawmal qiyamah, cetona zai tabbata a gare shi a ranar alkiyama idan kana yin wannan bayan ka bi kiran sallah, ka yi salati, ka yi kuma wannan addu'a ɗin. Qala Nawawi, Nawawi yake cewa wa fi istibabu salati ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan hadisi akwai mustahabbanci, ma'ana mustahabbanci shine an so yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba da faragihi min mutaba'ati mu'assi, bayan gamawarsa daga bin wannan mai kiran sallah. Wasu babu su'ali alwasilata lahu, da kuma mustahabbancin a roƙa masa wannan matsayi a gare shi, alwasilata. Wannan abin da Nawawi ya faɗa kenan, kaga ya ƙara bayani akan hadisin kenan. Yake to a cikin hadisin akwai mustahabbanci Wajen yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama bin wannan mai kiran sallah din, daga nan kuma sai ya mai nema masa wannan matsayi, Allahumma rabba hadhihi da'wati tama, zuwa ƙarshe. Wannan shine abin da ya kamata mu lura da shi da kuma kiyayewa. Sannan kuma ƙare-ƙare kamar yadda za mu zo yanzu da ake a cikin wasu lafazai irin na waɗannan addu'o'i, wannan kuskure ne. Waya kifa inda amri wa nahyi, ya tsaya inda aka umarce shi da kuma inda aka hana shi ne addini. Ba a ƙari ba a rage a cikin addini. Abinda manzo Allah ya zo da shi a kansa za ka tsaya, domin shi ne daidai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da bai karantar ba, ba abin da bai koyar ba, ba abin da baka buƙata, ma'ana kake da buƙata bayan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka iya abin da shari'a ta zo maka da shi na addini, wannan shine kayi biyayya in ka tsaya a iya shi. Idan kuma ka zarta ka ƙetara, wannan kuma kayi ta'addanci, ka zo da abin da yake saɓawa addinin musulunci. Kuma wannan shine haƙiƙanin biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙoƙarin bibiyar abin da manzo Allah ya zo da shi da tsayawa a iya shi. Wannan shine ƙauna da biyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai zai kawo maka kuma abin da yake na ƙare-ƙare na wasu lafazai a cikin addu'o'i da ake a bayan kiran sallah. Wannan sai yake nuna wannan kuskure ne ka tsaya a iya lafazan da suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya tabbata cewa insha Allah in dai kai Allah zai karɓa, saboda daga bakin manzo Allah yake, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗa, baya furta abin da yake son zuciya, da abin da yake faɗa wahayi ne. To sai yake cewa kuskure na shida shine ziyadatu ba'dil alfazi fi du'a ba'd al-azan, ƙara wasu daga cikin lafazai a cikin addu'a da ake yi a bayan kiran sallah. Daraja kasirun minan nasi ila qawli wa ati sayyidina Muhammadin al-wasilata wal fadilata wal darajata al-aliyah ar-rafi'a wa ba'athuhum Allahumma maqaman mahmudan allazi wa'atahu innaka la tukhliful mi'ad ya arhamar rahimin. Yace da yawa daga cikin mutane sun lizumci, shine daraja ɗin. Da yawa daga cikin mutane sun lizumci faɗin wannan addu'o'i da ƙari da suke a cikin cewa ati sayyidina Muhammadin al-wasila, ka ba wa shugaban mu, kaga sun ƙara lafazin sayyidina, alwasilata wal fadila wa darajatal aliya, da kuma daraja wacce take madaukakiya, arrafi'a nan ma shine wanda yake mai madaukakiya ko wa ba'asuhum Allah ko wa ba'asuhum Allahumma ko sai wa ba'asuhum Allahumma maqaman, sannan ya Ubangiji ka tashi shi akan wani matsayi mahamudan lillazi wa attahu, to sai tsara innaka la tukhliful mi'at ya arhamar rahimin. Yace to da yawa daga cikin mutane suna ƙara wannan lafazi, wannan kuma kuskure ne, ya saba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ga iya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To hakikanin ƙauna ga manzon Allah shine ka tsaya a iya nasan, domin nasan shine daidai. Wa in tudi'uhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Idan kuka bi shi, shi manzon Allah, kuka yi masa biyayya, za ku shirya, lallai za ku kasance akan tafarki ingantacce wanda yake tafarki shiryayye. Saboda haka irin waɗannan addu'o'i ƙara lafazi a cikinsu kuskure ne, saɓawa annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kamar wajen salati nan ma manzo Allah ya koyar da suka ce kada alimna kaifa nusalli alaikum wa kaifa nusalli alaikum, suka ce kada arafna kaifa nusallimu alaikum, mun san ya za mu sallama a gare ka a cikin sallah, to ya za mu maka salati? Sai ya ce fa qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaga ba za ka ƙara lafazin sayyidina, duk da cewa manzo Allah din sayyidina ne, shugaba ne, ko ka faɗa ko ba faɗa ba, shugaban duniya ne gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'a. Duk ga ayoyi sun magana akan cewa manzo Allah shine shugaban duniya ma gaba ɗaya, da aljanu da mutane da kowa. To amma Ita ibada ana tsayawa ne a iya lafazin da ta zo, ƙarawa kuskure. Ba wani manzo Allah bai cancanci sayyidina din ba. Wani sai kuskuren fahimta cewa me yasa ba za a ce wa annabi sayyidina ba, ba za a ce masa me a za a ƙara masa wani lafazi na sayyidina ko habibina ko shafi'ina ko waye, to me yasa ba ya duk wannan haka ne manzo Allah ya tabbata. To amma addu'a da aka koya maka ka ƙara din a wannan waje shine kuskure. An gane ko? To nan ya ce wasu lafazai da suka zo da ake karawa a cikin addu'a da ake a bayan kiran sallah mun ji sayyidina Muhammadin alwasilata wal fadila wa darajatan aliya ar-rafi'a wa ba'athuhum Allahumma maqaman mahmudan allazi wa'ata innaka la tukhlifu ma'ana la tukhlifu al-mi'ad ya arhamar rahimin. Kaga wannan ba ita ce wacce ta zo daga manzon Allah. Ingantacciya wacce ta zo daga manzon Allah shine Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma wa salati al-qa'ima ati Muhammadin al-wasilata wal fadila wa ba'athuhu maqaman mahmudan allazi wa'ata. To iya nan shine mafi inganci, shine abin da ya kamata ka tsaya a kansa. Kamar wacce addu'a ita ma da ake karawa, Nana Aisha radiyallahu anha take ta ya ma'aikin Allah, idan Allah ya datar da ni na riski daren Lailatul Qadri, wace addu'a zan yawaita yi? Sai manzo Allah yake ce mata sallallahu alaihi wasallam, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. In kai kadai ne, in kuna da yawa, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Amma sai ga mutane Allahumma innaka afuwun karimun jalilun, ko ana ƙarawa. To duk ina ka samu wannan, ka tsaya a iya lafazin da manzo Allah ya zo da shi shine daidai, shine kuma addu'a za ta karɓu. Yayin da aka ce ka ƙara wani abu a cikin addini sai ka rusa abin da aka sai a ƙi karɓa, saboda me? Ka koya ka saba koyarwar da aka yi maka. To shi ma sai ka ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Shine iya inda za ka tsaya, ba karimun dalil waye. An fahimta ko? Fa najidu fi du'aihim haza qad zadu wa ikhtalaqu ba'd ziyadat. Yace muna samu a cikin wannan addu'ar tasu wannan qad zadu, hakika sun ƙara, wa ikhtalaqu ba'd ziyadat, sun kirkiro wasu daga cikin ƙare-ƙare, allati ma anzalallahu biha min sultani, wanda Allah madaukakin sarki bai saukar da hujja a kansu ba, wata aya ko wani hadisi ya zo daga manzo Allah babu. Walam yaqul biha an-nabiyyu alayhi salatu wasalam, sannan kuma manzo Allah bai faɗe su ba, wala ahadun min sahabatihi radiyallahu anhum ajma'ina, ko ɗaya daga cikin sahabbansa ba su faɗa hakan ba, Allah ya yarda da su baki ɗaya. Wa hadhihi ziyadatu hiya, sai mala ya kawo su daki daki dan ka ƙara fahimta waɗannan ƙare-ƙaren da mutane suka yi su ne kamar haka, wanda ba manzo Allah ne ya koyar ba, bai faɗa ba, sahabbai ba su faɗa ba, ba a rawaito da gare su. Shine sayyidina Muhammad a cikin ita waccan addu'a. Qala al-Albani, Imam Albani yake cewa shazatun mudarrijatun zahiratul idraj. Yace wannan kai dai da zurga in zama za ku zo shazatun, a wannan ruwaya shaza ce, sannan kuma an samu idraji, idraji wanda yake zahiri. In aka ce idraji shine shigar da wata magana ba ta manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallam. Kaman wa zai ba da misali a cikin Bulugul Maram ko cikin sauran littafai an kawo idraji, za ku iya tunawa? Kamar lafazin hadisin da aka ce Abdullahi ibn Umm Maktum ko sai ya ce kana rajulun a'ma, ya kasance mutum ne makawo. Kaga ba magana manzo Allah bace wannan kana rajulun a'ma din, magana sahabin ce. Sai ya ce yana yin kiran sallah bayan Bilal ya yi kiran sallah da daddare, shi kuma kana Abdullahi ibn Maktum yana yin kiran sallah da daddare da safe, sai an ce masa ma gari ya waye, gari ya waye, je ka kira sallah, je ka kira sallah. Ya kasance mutum ne makaho. Kaga idraji ne an saka shi a cikin hadisin, shigar da wani abu a cikin da ba ma'ana abin da baya cikin abu, to shine idraj. Yace akwai idraji wanda yake zahiri a cikin wannan ilimin hadisi kenan. Wa darajatul rafi'a, ƙari na biyu kenan.
Da kuma matsayi maɗaukaki. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar yake cewa laysa fi shay'in min turqihi dhikru darajatir rafi'a. Yace babu wani abu kwata-kwata a cikin hanyoyinsa shi wannan hadisi da aka rawaito ko ita wannan addu'a din, babu ambatan wa a darajatir rafi'a, babu a ciki. Wa qala al-Albani, Imam Albani ke cewa hiya mudarajatun min ba'd nisa. Ita ma wannan tana da cikin mai idraji din kamar yadda aka faɗa, min ba'd nisa, daga cikin wani sashi da aka goggoge ruwaye. Domin hadisi akwai masu ko kamar yadda akwai ayoyi masu ka da Allah ya ce ma mun saka min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Hadisi shi ma akwai mansuki. Kamar wanne? Wa zai ba da misali? Hadisi wanda da ana amfani da shi, daga baya aka kawo wani hadisi sai ya sauƙi wani hadisi. Shi ma dai akwai shi, amma alma'u min alma ko? Alma'u min alma. Me ke na ruwa daga ruwa? Shine mutum idan ya kusanci matarsa sai ya fitar da wannan janaba din. Idan babu ita babu wanka a da kenan. Sai hadisin idza jalasa baina shu'abiha al-arba'a yasu summa jahadaha faqad wajaba al-ghusl wa in lam yanzil. Idan mutum ya kusanci matarsa, sannan bayan ya kusance ta ko da bai inzali ba, wanka ya wajaba inda ya zauna tsakanin gaban nan nata guda huɗu. Kaga sai ya goge wancan hadisin alma'u min alma, ruwa daga ruwa, ruwan janaba da ruwan wanka. An gane ko? To shi ma'ana sai ya ce wa hiya mudarajatun min ba'di nusak. Wannan ruwaya tana da wasu mudaraja daga cikin sashen wanda aka goge. Wa qawlihim, da kuma kuskure na gaba shine innaka la tukhliful mi'at. Wannan abu ne dama hakan Allah baya saba alƙawari ko? To amma wa ya ce ka ƙara kuma? Ƙarin sai kana da hujja ingantacciya da za ta sa kai wannan ƙari. Innaka la tukhliful mi'at, hakika kai ba ka saba alƙawari. Qala al-Albani wa hiya shazzatun, ita ma shazza ce, li'annaha lam tarid fi jami'i turuqil hadith an Ali bin Iyash. Yace domin bai zo ba a cikin dukkanin hanyoyin hadisin da ya zo daga Ali bin Iyash, babu wannan innaka la tukhliful mi'ad. Wa kazalika yaziduna, sannan kuma suna ƙara ƙauli Allahumma inni as'aluka bi haqqi hadhihi da'wa, sai su ƙara ya Ubangiji ina roƙonka da haƙƙin wannan addu'a, ma'ana kamar darajar wannan addu'a da kuma abin da yake cikin ta. Wa qad Rawaha al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan ruwaya din, walam tarid an ghairihi, amma bata zo daga wajen waninsa ba. Fa hiya shazatun aidan, to ta zama shaza munfarid kenan, abin da ya zama to munfarid, abin da ya taƙaita shine shazi ko harijin anil jama'a, abin da ya fita daga cikin jama'an mutane, majoritin mutane, a ce kai kaɗai ka rawaito shi. To sai ya zama to in dai ba wai an samu abin ya tabbata ba, kaga ba za a yi amfani da shi ba, sai ya zama to shazi kenan. To shi ma bai haƙi ya rawaito wannan ruwaya ɗin kuma shaza ce, ma'ana shazi ce kamar yadda aka rawaito. Wa kazalika qawlihim inda sama'il azan, haka ma dai faɗin su yayin jin wannan kiran sallar nasu da suke cewa marhaban bi zikrillahi, marhaban bil qa'ilina adalan, wa marhaban bis salati ahlan, wa kullu zalika warada fi asarin la asala laha. Yace dukkanin waɗannan abubuwa sun zo ne a cikin hadisai wanda ba su da asali. Ma'ana marhaban bi zikrillah, wai barka da zuwa ko suna marhaba da ambaton Allah ko, sannan wa marhaban bil qa'ilina adalan, da kuma marhaba da wanda suke masu faɗan abin da yake adalci, zance na adalci, wa marhaban bi salati ahlan, da kuma marhaba da ake akan masu salati, iyalan wannan masu yin salati da ma'abota wannan salati. Wa kullu zalika warada fi asarin la asala laha. Yace dukkan waɗannan abubuwa sun zo ne a cikin asar wanda suke ba su da asali, kamar yadda ya zo a cikin al-masnu fi ma'rifatil hadith al-mawdu'. An gane ko? To wannan shine wannan ƙare-ƙaren da ake na wani sashen lafazai da ake yi a cikin addu'ar da ake yi bayan kiran sallah.
Mun ji wacce take ingantacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kamata a tsaya iya wannan addu'a din. Ƙarin ba shi da amfani. Na bakwai, qauluhum, faɗin su, Allahumma salli afdala salati. Ya Allah, kai salati mafificin salati. Wancan ma'ana shine Allahumma salli afdala salati, Allah kai salati wanda yake mafificin salati. Wanta shara hadha du'a fi kasirin min alqura, ya ce wannan addu'a ta watsu da yawa a cikin alƙaryatai, jam'u alqarya shine alqura din, wa inda kasirin minan nas, da kuma da yawa daga wajen mutane. Bal innahum yalumuna ala man la yaf'alu, bar ma dai sun kasance suna zargi ga wanda baya aikata ta ita wannan addu'a din, suna zargin ma me yasa kai ba ka yi ta. Wa yuraddiduna fil masajidi bi sautin jama'i, suna maimaita ta ita wannan addu'a a cikin masallaci da sauti na gaba ɗaya, sai a haɗa baki a tai, shine sautin jama'i aqibal azan, bayan kiran sallah, wa ila iqama, har izo a tada iqama, za a tai, za a tai, biduna tibari liman yusalli wa yatanaffal, ba tare da sun yi la'akari da wanda yake yin sallah ko yake nafila. An gane ko? To zai kawo salatin gashi nan da waqala Shuqairi yake cewa wa qawluhum ba'da intiha'il azan, da faɗin su da suke yi bayan wannan kiran sallah, suke to Allahumma salli afdala salatin ala as'adi makhluqatika ila zuwa ƙarshe. Yace bid'atun munkaratun wa tashwishun. Bari yake cewa wannan addu'a da suke shine aka ce suna yin wannan idan aka gama kiran sallah, sai a haɗa baki a kauri masallacin aitai Allahumma salli afdala salatin ala as'adi makhluqatika zuwa ƙarshen dai wannan, kamar yadda ya zo a cikin Asunan wal Mubtada'at. To sai ai tai, ai tai, ai ta maimaitawa, ai ta maimaitawa har zuwa lokacin da za a zo iqama. Yace ba sa la'akari da wanda yake yin nafila ko yake yin sallah. To shi Shuqairi yake cewa wannan biɗa ce munkara wacce take a banki, sannan kuma tashwishi ne, ma'ana ana cakuɗa mutane, kana rikita mutane, wani karatun Qur'ani yake so yi, wani nafila yake so yi, wani zikiri yake so yi, to an kaure gaba ɗaya ba dama, kaga ya zama tashwishi kenan. To shine wannan abin da ake yi, wasu daga cikin masallatan sukan yi irin waɗannan abubuwa. Sannan kuskure na takwas shine al'azanu an ɗariƙi musajjalati saut. Ban sani ba ko ana yi, za a iya yi a cikin musamman jami'a da yake magana akan a cikin makarantu da asibitittuka da sauransu, ana yin irin wannan kiran sallah ko ma'aikatu wanda suna ganin kawai sai a jona a kunna. Tasjil shine yin kiran sallah ta hanyar recording sauti, musajjalati sauti, sautin da aka ɗauka sai a zo a kunna kuma a waya, sai a play ɗinsa, sai a jona a speaker.
Rediyo suna gidan rediyo suna sa.
Eh, gidan rediyo ko kuma mai ai su wannan a masallaci ne za a saka na ma'aikata ko asibiti ko jami'a, ne ko a samu mutum raye ya zo yi wanda ake ganin sa a sannan sai a jona kawai ya kiran sallah, an kira mutane, in lokaci ya kawai sai a zo a yi sallah. Kaga wannan kuskure. Don manzo Allah sa ya sallallahu alaihi wasallam, idan sallah ta halatto muku, samu ɗaya daga cikin ya muku kiran sallah. Kaga sa aka cikin waɗannan ɗin wanda kuke a wannan wajen a wannan lokacin za a samu ya muku kiran sallah. Kaga wannan hanyar da ake ta kiran sallah a sanya rikodin na sauti, wannan kuskure ne. Wa hadha amrun muhdathun, ya ce wannan al'amari ne wanda aka farar da shi, aka kirkirar da shi. Jaral urfu alaihi fi ba'd al-masajidi as-sagira fil qura, ya ce abin da ya gudana na sani a kansa, an san ana yin haka fi ba'd al-masajid, a wani sashi daga cikin masallaci as-sagira wanda suke kamar ƙananan masallatai haka, fil qura, a cikin alƙaryatai, cikin garuruwa. In ƙaramin masallaci ne haka sai a ce to ai ba sai an kiran sallah ba, ko ya ajo na rikodin na sautin wannan kiran sallah. Wal Mustafa, ma'ana mustashfayat, da kuma asibitittuka, wal madaris, da makarantuttuka, ma'ana makarantu, akan sa shi ma wannan bayan asibitittuka da makarantu, wa gairi halai da wasunsu, Waya mukhalifatun li qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan irin wannan kiran sallah ya saba wa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza hadaratis salat, idan hal lokacin sallah ya gabato, ita ce sallah din ko as-sala ay waqtu salat, idan wannan sallah din ta halatto, ma'ana lokacin ta, fali azzil lakum ahadukum, ɗaya daga cikin ku ya muku kiran sallah, wal ya ummukum akbarukum, babban cikin ku ya muku sallah, ya limance ku. Duba da ka'idojin da makaranta a baya, na farko aka rawa ko bi kitabillah, wanda ya fi karatun alqur'ani, fa in kanu fi sunnati sawa, sai me fa alimu, ma'ana fil qira'ati sawa, fa alimuhum bi sunna. In sun zo zanto ɗaya suke wajen karatun qur'ani, sai a sa wanda ya fi su fahimtar sunna. Idan ya an samu sun fi fahimtar ma'ana sunna, fahimtar qur'ani su ɗaya da sunna ɗin, sai a sa wanda ya fi su mai sunna ɗin, ko za a iya sa shekaru wata ruwa silman ma wanda ya fara musulunta sai a sa shi. To shine a nan ma ya ce sai a samu babban cikin ku ya jagoranci ku. Faqad akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anna al-mu'azzina la budda. Sannan ya ce hakika manzo Allah sai ya ba da labari cewa mai kiran sallah babu makawa sai an same shi. Wa an yakuna mimman tahduruhu as-salatu fi hadha al-waqt wal makan, kuma ya kasance daga cikin wanda sallah din ta halattu a gare su a wannan lokacin a wannan wajen. La min tasjilin, ba wai daga rikodin ba. Rubama yakunu sahibu sauti aw al-azan qad mata min asharati sinin. Yace ta iya yiwa ma'abocin wannan sautin ko kiran sallah ya mutu asharati sinin, shekaru goma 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 masu yawa da suka wuce, ko ɗaruruwa, shekaru ɗaruruwa da suka wuce, ko shekaru a ce shekara 70 ko 30 ko waye ya mutu. Sautin da nasa da yana na hayar ana amfani da shi. To shi yasa ya ce ta iya mai wannan sautin ko mai kiran sallah ya mutu da dadewa, min asharati sinin kenan. Wa fihi aidan min al mafasidi tafwit al thawabi. Yace sannan dai a irin wannan kiran sallah da ake sanyawa na sauti akwai lalata abin da yake za a sa mutane su rasa lada, tafwitul thawab shine ana lalata rasa ladan da mutane za su alal hadirina, ga wanda suke masu halatta wannan kiran sallah din, an dariqi hurmanihim min al-azan, ta hanyar haramta musu wannan kiran sallah, tunda ba a ɗauki ɗaya daga cikin su ba ya musu kiran sallah, to kaga an haramta musu samun ladan da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam ga wanda ya kiran sallah da kuma masu amsawa, duk suna da falala ta musamman. An fahimta? Wannan shine an ɗariƙin musajjalatu saut kenan, kiran sallah ta hanyar sautin da yake an yi rikodin ɗinsa an ɗauke shi, kaga shi ma na kuskure ne. Na tara shine ijabatul mu'azzin dakilil kala, amsawa mai kiran sallah a cikin banɗaki, kaga wannan kuskure. Ta haka idan ka shiga banɗaki ba a komai, mun karanta a baya, shine ya ce maka wa taqaddama al-kalam ala zalika, zance ya riga ya gabata akan haka fi aka da'ihim inda kada'il haka, a cikin kurakuransu yayin biyan buƙata. Mun ji lokacin biyan buƙata aka ce ba a magana, ba za ka amsa mai kiran sallah ba, ba za ka amsa sallama ba, ba za ka yi zikiri ba, ba za ka yi magana ba, ba za ka yi komai ba. Sai dai idan wasu darura sun bijiro, kamar yadda muka karanta a baya, kamar misali wani makaho ya to ka kafa alai an yi tabarda ko kana jin tsoro zai faɗa wani kwari ko wani rami, za ka iya masa magana, sai ka gaya masa cewa ya kauce idan kana hango shi. Sannan kuma abin da aka tsanantawa wajen yin magana a cikin banɗaki shine lokacin da mutum yake bayan gida. Allah baya son wannan, Allah baya son kana bayan gida kana magana ko kana hira ko kana chatting, ko a zamanance yanzu hira kake da waya, ai chatting ko ba hira kake ba, kana chatting, to duk ɗaya ne. Ka shiga da wayar ka ban ɗaki kana kan masai kana chatting ko kaga ai ba ka ajiye ta a waje, in ka gama sai ka ɗauka, in ma ka shiga dai ka bata a aljihunka. To shine abin da ake nufi ba a magana a banɗaki, musamman abin da ya fi muni, abin da Allah baya so lokacin da kake tsaka da yin bayan gida. Idan fitsari ne a sassauci ko wanka, Wannan yakan iya kama aka ce a ko ba sabulu ko a ƙaro ma ruwa ko a yi. Wannan darura tana iya sawa kai magana. Saɓanin shi wancan shine mafi muni, kana bayan gida kuma kana wannan magana. To shi yasa ya ce zance ya riga ya gabata akan wannan amsa wa mai kiran sallah a cikin banɗaki, kuma yana daga cikin kurakurai wanda an tattauna a kansu, musamman kuskure na can baya da muka karanta a qada'il haja na kurakuran biyan buƙata. Lokaci yayi? Ko akwai sauran? Akwai saura ko? To ya gama waɗannan kurakurai guda tara wanda aka kawo, sai akhda'uhum fi ahkamin tata'allaqu bil adhan, wasu kurakurai a cikin wasu hukunce-hukunce da suka shafi kiran sallah, shi zai maka magana. An gama akhda'u sami alquran, masu sauraron kiran sallah kurakuransu. Mun ji mai kiran sallah ɗin ko? Mun yi kurakuran almu'azzinun, masu kiran sallah mun ji. Sannan mun zo mun yi magana akan kurakuran masu sauraron kiran sallah. To kuma kuskure na uku shine kurakuransu fi ahkamin, a cikin wasu hukunce-hukunce ta ta'allaqu bil azan, wanda suka shafi wannan kiran sallah. To za mu ci wannan. Alqawlu bi sunniyatil azan, waɗanda ake cewa wai kiran sallah sunna ne. Kaga shi wannan kuskuren fahimta ne, yakan kasance fardu kifaya alal aqal, farilla ta wasu suna iya ɗauke wasu, ba wai sunna ba ne, fardu kifaya ne. Idan aka samu wani ya ɗauke wa sauran, amma ba a samu an yi ba to ya zama an yi laifi gaba ɗaya. To shine qawlu bi sunnatil adhan, wasu na ganin sunna ne kiran sallah ba sai an yi ba kawai, kawai a zo a yi sallah gaba ɗaya da aƙi, kaga wannan an yi kuskure. Zahaba al-ba'd ila al-qawl bi anna al-azana sunnatu aw mustahabbun. Wani sashi daga cikin mutane sun tafi akan faɗin cewa kiran sallah sunna ne aw mustahabbun ko mustahabbi. Aka ce sunna ɓangaren fiqh kenan ko abin da ba wajibi ba, ba sunna ɓangaren addini ba, wannan daban. Yaran malaman fiqh daban da suka ce a sunna ko abin da yake ba wajibi naka, akwai alwajib, akwai as-sunna, akwai mustahabbat ko sai fada'il ko sannan akwai makaruhat, akwai mubtilat. Wannan ɓangaren fiqh kenan. To shi yasa yake cewa wasu daga cikin mutane suna tafiya akan kiran sallah ai sunna ne abin da ba wajibi ba, aw mustahabun ko mustahabbi ne abin da aka so a yi. Wa huwa ma ya'taqiduhu al-kathiru min ammatin nas yau. Yace wannan yana daga cikin abin da yawa daga cikin mutane suka kudirce shi a yau, a wannan lokaci, a wannan zamani. Ammatin nasi, yawa da yawa daga cikin mutane yana da cikin abin da suka kudirce akan wannan. Wallazi yajibu itiqaduhu, abin da ya wajaba a kudirce shi akan me kiran sallah, annal azana fardun ala kifaya, cewa kiran sallah farilla ne na kifaya. Akwai fardu aini kamar yadda mai aka ya kawo ko fardu aini ka ahkami salat wa zakat ko menene wa zakat ko. Bayan ya kawo fardu aini ka ahkami salat wa taharat wa salat wal wa'i, su ne wannan fardu ainin dole yana kan kowa. Kamar sallah yanzu ba za ka ce idan ne maka in ne sallah yanzu na ɗauke maka ba, kai ba sai ka yi ba. Ko ne zai ce to nan masallacin yau na yafe muku sallah, in ne duk na ɗauke muku, kaga yawo da dai ko ya ce tsarkin da ne ko baka tsarki ba ne maka naka, to kaga wannan ya zo da wasa ko fardu aini kenan. To kamar su ne farallan aini akan kowa, kamar biyayya iyaye, dole na bi iyayena, na yi musu biyayya, na kyautata musu. Ba za ka ce in ka bi iyayenka ka ɗauke biyayya iyayena ba, kai sai ka bi iyayenka, shi ma sai ya bi iyayensa. Fardu aini kenan wanda yana kan kowa tilas. Akwai fardu kifaya, farilla wanda ta kifaya ce, wasu suna iya ɗauke wasu. Kamar me kenan? Shine kiran sallah inda ake magana ana ka ce ai fardu aini ne, dole kowa sai ya kiran sallah, wannan ya zo ya nasa, wannan ya zo ya nasa, wannan ya zo ya nasa. Ko kaga wannan ba abun nan ba ne. Idan aka samu mutum ƙwallon ƙwal guda ɗaya ya yi kiran sallah a masallaci, duk ya ɗauke wa sauran. To fardu kifaya kenan. Kamar me? Sallar jana'iza za mu zo bayani akai, ita ma fardu kifaya ce.
Ba za a ce idan mutum ɗaya ya mutu a Rijiyar Zaki ba, duk sai an haɗu a Rijiyar Zaki an mai sallah. Kaga an akwai mashakka. In wasu suka yi sun ɗauke wasu, to shine fardu kifaya. Yake cewa abin da ya wajaba akan wannan kiran sallah shine annal adana fardun alal kifaya, farilla ne akan kifaya. Wa bi qala Ibnu Taymiyya, wannan shine abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa. Wa qad azahu Ibnu Qudama fil Mughni, haka ba shi ma Ibnu Qudama ya faɗa a cikin al-Mughni, ila aksari ashabi Ahmad, izuwa dai da yawa daga cikin ashabu Ahmad su ma sun faɗi wannan ra'ayin. Wa bi qala al-imamu al-Hijjawi al-Maqdisi fil Iqna, haka shi ma Imamu al-Hijjawi ya faɗa, al-Maqdisi kenan, a cikin al-Littafin al-Iqna. Waja'alahu al-madhhab, kuma ya sanya shi ya zama to mazhab. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wa amma man za'ama annahu sunnatun bi ma'ana annahu la isma ala tarkihi wala uqubata fa hadha khata. Ibn Taymiyyah yake cewa wanda ya riya cewa wannan kiran sallah sunna ne da ma'anar cewa ba za a yi sabo ba akan barinsa, sannan ba za a yi hukuma akan barinsa ba, wannan kuskure ne. Ana magana bari na gaba ɗaya. Da Ibn Taymiyyah yake cewa duk wanda ya kudurta cewa kiran sallah sunna ne da ma'anar cewa idan aka bar shi gaba ɗaya ba za a yi sabo akan barinsa ba, kuma ba za a yi wani al'umma da suka bar shi hukuma a kai ba, to wannan kuskure ne. Fa innal azkara shi'aru darul islam, ya ce domin fa innal azana ko fa innal azana shi'aru darul islam, domin shi kiran sallah alama ce ta garin musulunci. A ce nan ƙasa ce ta musulunci, da an ji kiran sallah an san wannan ƙasa ce ta musulmai. Saboda me? An rawaito a shine fa innal azana shi'aru darul islam alladhi thabata fi sahihi, wanda ya tabbata a cikin sahihi, hadisi sahihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yu'alliqu istihlal ahli dari bi tarkihi. Manzo Allah sallallahu ya kasance yana rataya halatta ma'abuta gari ta hanyar barinsa. Za a halatta ma'abuta gari a shiga a yaƙe su saboda mai barin yin kiran sallah. Da zarar an ɗan jira aka ji ba a yi kiran sallah da asuba ba, sai a ce to wannan garin a cin musu, a shiga a kashe su, a yaƙe su. To shine magana da yake cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo Allah sai kana yu'alliqu istihlala ahli dari bi tarki, ya kasance yana halatta da ma'abota gari a yaƙe su bi tarki, ta hanyar barin su shi wannan kiran sallah. Fa kana yusalli subha, ya kasance yana sallata asuba, summa yanzuru, sannan sai saurara, fa in sami'a mu'azzinan, idan ya ji mai kiran sallah yayi kiran sallah, sai ya ce lam yaqa, ay lam yahdir kenan, ba zai shiga cikin wannan garin ba, ba za a kusa a yaƙe su. Wa illa, idan kuma bai ji ba, a gara, sai ya kutsa cikin wannan gari a yaƙe su. Ai amara bil hujumi kenan, sai umarni da a shiga cikin wannan gari a yaƙe su, kamar yadda zo a cikin al-Fatawa Kubra. Wannan shine magana ta gaskiya cewa kiran sallah yakan zanto wajibi a gari, dole a samu ko da masallaci guda ɗaya na kiran sallah a wannan garin, to sai su ɗauke wa sauran wannan al'umma, ko a samu a cikin unguwa alal aƙalla a samu masallaci guda ɗaya na kiran sallah. Amma aka ce unguwa gaba ɗaya ba a kiran sallah, to duk sun yi saƙo ma abotan wannan unguwa ko ma abota wannan gari. Sannan kuma ruwaya ta tabbata cewa idan ba kwa kiran sallah, shedan zai galaba a gare ku a cikin garin naku, sai ya mamaye ku, shedanu su yi galaba a kanku. Saboda an ce idza sami'a shedanu ko idan shedan ya ji kiran sallah a kabala wala huduraku, to da haka sai ya juya da baya, adbar kai, sai ya juya da baya ya gudu, yana tusa, yana gudu, yana ihu, har sai ya daina jiyo wannan a kiran sallah ɗin, sai ya tsaya. Idan aka gama sai ya dawo, sai an zo ya kama nan ma sai ya tura gudu, ya farara da gudu, yana tusa, yana ihu, har sai ya daina jiyo iƙama, sai ya tsaya inda ya daina jiwa. Sai an shiga sallah, an fara karatun Fatiha, sai ya sake dawo, sai ya shigo cikin masallacin. Idan Idan kuka bar gaf wajen a cikin sahunku, sai ya shiga, sai ya sa muku wasu wasi, sai ne mai rafkanwa, ya rasa raka nawa yake ne, ta uku ce ko ta huɗu ce ko to ya shigo, ko kuma me gaf ɗin da kuka bari sai a samu rafkana, duk hankalin ku ya ɗauke daga sallah ma kuna can kuna tunane tunane, sai ya dai rage ya tawaye mu wannan ladan sallar naku. To shine magana da yake a nan. A shi wannan kiran sallah yana daga cikin ma'ana shi'aru darul islam, alama ta garin musulunci. Wa ilal wujubi zahaba Shaukani, Imamu Shaukani ya tafi akan wajibci na wannan kiran sallah a cikin sayil ko sailin dara. A magana ta ƙarshe a wannan ɓangaren shine ƙala Sadiku Hassan Khan kenan. Sadiku Hassan Khan yake cewa aqulu hadhihi al-ibara min azami shi'ar al-islam wa ashharu ma'alim ad-din. Yace ina faɗa game da wannan ibara, wannan bayani da yi akan wannan ibada ta kiran sallah, min azami shi'ar al-islam, yana daga cikin mafi girman alamomin musulunci, wa ashhari ma'alim ad-din, da kuma mafi shaharar abubuwan da suke bayyana alama ta addini ko alam ma'alimu din kenan, abubuwan da suke nuna musulunci da cewa akwai musulunci a wajen, shine wannan kiran sallah. Fa innaha waqa'atil muwazabatu alaiha منذ شرعها الله سبحانه وتعالى إلى أن مات رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليل ونهار وهجر وسفر، ولم يسمع بأنه وقع الإخلال بها أو التركيز في تركها. Yake cewa haƙiƙa muwazaba, lizumta ya afku, a ce abin da ake yinsa kullum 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 shine muwazaba. Yace to wannan ya afku munzu shari'a Allah subhanahu wa ta'ala, tun lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta shi ake muwazaba wajen yin kiran sallah, ba a taɓa fashi tun da lokacin da Allah ya ce a dinga kiran sallah aka shar'anta, ila an mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har zuwa lokacin da manzo Allah ya bar duniya, fi lailin wa naharin, a cikin dare da yini, wa hadarin, a lokacin zaman gida, wa safarin, a lokacin tafiya, duk sai an kira sallah. Walam yusma bi annahu waqa'a al-ikhlal biha. Yace ba a saurari, ba a ji wani abu ba cewa an taɓa samun wani abin da yake al-ikhlal, bari ga wannan kiran sallah. Shine walam yusma bi annahu waqa'a al-ikhlal biha, ba a jiyo, ba a rawaito an ji wani abu cewa wani abu ya afku na barin wannan kiran sallah din ba, aw tarkisi fi tarkiha, ko kuma sauƙaƙawa a cikin barin wannan kiran sallah din. Wa qad ikhtalafa fi wujubihi, ya ce hakika an yi saɓani, malamai sun yi saɓani a cikin wajibcin wannan kiran sallah din. Wa zahiru alwujub, amma abin da yake zahiri shine wajibi ne kiran sallah, li amrihi sallallahu alaihi wasallam, saboda umarninsa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bizalika, da haka, fi gairi hadisin, ba a cikin hadisi wanda yake guda ɗaya ba. Wal hasilu annahu yanbaghi fi misli hadhihi al-ibadati al-azima an yataraddada mutaraddidun fi wujubiha ashhara min narin ala ilmin wa adillatiha hiya shamsul munira. Yake cewa abin da yake faruwa, alhasil kenan, abin da ya kamata, ma yanbaki, bai kamata ba, fi hadhihi, fi misli hadhihi ibada al'azima, a cikin irin wannan ibada wacce take mai girma, an ya taraddada muraddidu, wani mai kokonto yayi kokonto, fi wujubiha, a cikin wajibcinta, ashharu min narin ala ilmi, wanda ita ce mafi shahara fiye da wuta, ita wannan ko wannan wajibcin wannan kiran sallah, ala ilmin, akan ilimi, akan sanin wannan al'amari. Wa adillatiha hiya shamsul munira. Yace dalilan waɗannan da suka zo suke nuna wajibcin kiran sallah, rana ce wacce take mai haske, kamar rana ce a sama, ba wanda bai san inda rana take ba, kuma ba wanda baya ganin rana. Yace to ba wani wanda ya kamata ya taraddudi da kokonto akan wajibcin kiran sallah, wannan wajibi ne. Dalilai sun tabbatar da haka. Aka ce wajibi shine Wajibi ne na fardu kifaya kamar yadda muka magana a baya, in wasu suka yi sun ɗauke wasu, ba dole sai an kowa ya yi nasa. Yayi lokaci yayi? To wannan shi ne a takaici kuskure na farko a wasu abubuwa da suka shafi wannan kiran sallah. Insha Allah lokaci na gaba za mu ci gaba akan kuskure na biyu insha Allah, alqawlu bi adami mashru'iyyati al-adhan wal iqamati lin nisa. Abin da muka faɗa daidai Allah kuma mu ladan baki da abin da muka kuskure Allah ka yafe mana. A musiba da sharuka da tashin hankali kashe-kashe da kama mutane Allah ka yaye mana. Allah ka mana ɗauki wancan rayuwa, tsadar rayuwa da wahalhalu na rayuwa da fitintunu na zamani Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka kare mu, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka shirye da mu baki ɗaya, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zanto aljanna baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.